'Yan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi mai albarka, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanato Atiku Bagudu, da duk wanda yake wannan wurin, na yin sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, babu wani abu mai tsawo da zan faɗa da ya bambanta da abin da shi abokinmu, tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano kuma shugaban kwamitin fensho na majalisar tarayyar Najeriya a yau, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya faɗa. Na farko, tunda ya karanta gidansa muka haɗu, a madadinsa da dukkan wanda muka haɗu da ku a nan, ina yi muku barka da zuwa jihar Kano. In kun shigo wannan gidan, kun shigo jihar Kano. Kuma mu da kuka same mu, kun sami 'yan jihar Kano. Wataƙila idan da akwai wanda ya fito daga Kangiwa ko daga Dandi, in ya shigo nan to ya sauke ƙasar, ya zo gida. Idan akwai mutanen amana, mutanen kan iyaka, wanda aka san su da riƙe alkawari da kuma tuna zumunci, to in ya shigo nan gidan to ya sauke ƙasaru, ya zo gida. Idan kuma akwai wani wanda ya fito wajen Koko ko ya fito wajen Aleru gurin noman albasa, to ya tsaya daga ƙofa ya yi salama. To gaskiya alhamdulillahi, ina ganin ba wani abu ne da ya kamata ya ɗauki dogon lokaci ba, domin abin da za mu yi a nan kamar tarihi ne zai maimaita kansa. Mu ukun nan da kuka gan mu a zaune, ban manta ba, yau shekara 2 ko 3, mu uku kaɗai mai girma gwamna ya tura mu muka je gidan gwamnatin jihar Kebbi akan wannan kujerar da nake kai. Domin wannan kujerar da nake kai ba ta jihar Kano ba ce kawai, ta arewa maso yammacin Najeriya ce, jihohin nan guda bakwai. Muka je kuma a minti 5, wallahi an gama. A minti 5 ko abinci ma ba a fara cewa ai ba sai kun zo ba, mun yi magana da gwamna.
Sai da muka ajiye ma kujerar.
Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar, aka tashi. To ita rayuwa irin wannan dama tana da sauƙi. Gobe ce ake ganin kamar tana da nisa, amma tana da saurin zuwa. So a iya fahimta ta, abin da ya kawo ku abu ne wanda kawai za ku gabatar, tunda ba zai yiwu a ce kawai a kun shigo shi kenan mun saki ba. A'a, yana nan ɗan takara ne. Kuma idan kuna ganin da dama mu je a jere su ko a karya hula, na san wannan yes in yes. Ko hula, karin hula aka shiga aka nuna, za a ce to kai ga wannan ya iya karin hula, irin karin hula Abubakar Rimi. To ya fahimta ta, Ubangiji Allah ya sa wannan haɗuwar ta zama alkhairi, kuma ba wani abu ne da zai zama an yi dragging ba. Tun kafin ku zo mun san contest na a zo na abin da yasa za a zauna a kai. Amma zan so a ce ku ku yi bayani da kanku, domin kamar aure ne, dole sai an nema mu ji za ku iya, an yi siga. In ba za ku iya ba, ku ba wanda zai iya, domin ya taɓa yi. Idan ya riƙa, kamar ku kun riƙa ne. Amma in za ku iya, shi kenan. To waliyai da wakilan ango su yi bayani mu ji wane ne mai nema. Idan abin da muka yadda zai iya ne, shi kenan sai mu ba shi dama su yi siga gashi nan. In ya yarda ya bar masa shi. Idan bai bari ba dai, na tabbatar gobe in aka je jefa ƙuri'a, aƙalla ƙuri'a 480 dai shi za ta zaɓa. That is in ba wata jiha da ta mana kara. Ƙuri'a 480 to za ta yi nan wurin.
Daga taron 700.
A'a, wannan daban, kar ka ce za ka shiga shi tuwon wani. Amma dai tuwon gidanku shi za ka yi magana. To fatan mu shine Allah ya sa abin da za a yi nan din ya zama alkhairi, wanda Allah ya tabbatar masa a hannunsa, kuma Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri ga mutanen arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Mun gode wa Allah da wannan dama da muka samu. Ni kamar yadda na faɗa, ni kamar yadda na faɗa, ni kamar yadda na faɗa, ni abin alfahari ne a wurina. Kun zo neman wani abu da nake da nasaba da shi, wani abu da ni ma yau zan iya mai yiwa rama biki. Duk da cewar a cikin ku akwai shegu da suka dinga shure-shure a
Bakano sai ya zagaya.
Akwai wanda suka dinga shure-shure, ana gaya musu ga abin da Bagudu ya ce, amma mutum na zumbura baki yana kallon gabas. Shi yasa da muka tashi bashi kwamiti, sai muka bashi kwamitin wani guri can ya je ya ƙara. Da ba a komai a ciki sai bayan shekara 4. To Ubangiji Allah ya mana jagora. Zan so a cikin ku jagoran tafiyar, ba lalle shi ɗan takarar ba, wani ya bayani ga abin da ya kawo ku, kuma ga abin da kuke nema. Shi kuma sai a bashi dama ya yi responding. Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Bayanin da kawai shi bai jaddada ba shine, Gaskiya ne, lokacin da shi ya yi yunkurin tsayawa takara ba a yi maganar unity list ba, kuma kowa na da iko ya tsaya tunda an ce arewa maso yammacin Najeriya aka kai. Kuma ya yi duk tuntuɓar da ya kamata ya tuntuɓa. Yanzu nan daga taro yake na tsofaffin 'yan majalisa na ƙasar nan baki ɗaya na tarayya, wadda kowannen ma ita kanta is another constituency for him. To amma an fito an ce akwai, ba ma an fito ba, mu muna cikin wanda aka yi aiki meeting da mu. Mai girma shugaban kasa ya tabbatar mana ga template da za a je aiki da shi. Jiya yiwuwar haka muna fadar shugaban kasa, shugabannin majalisa mu shida, ya kuma gaya mana abin da ake tsaye a kai. So kaga zai wahala ni na fito a matsayin wakilin arewa maso yammacin Najeriya a ce kuma ni ne za a ganni akan wani layi na borewa abin da gwamnati ko mai girma shugaban kasa ya ce a tsara. Wannan shine abin da yake gabanmu. Kuma kamar yadda na faɗa, ni ya zama mun abin alfahari saboda kamar na samu wata dama ta nima a rama biki da ni. Ina fatan Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya kai mu gobe lafiya. Abinda duk za a yi kuma za ku samu mutanen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin masu biyayya da abin da shugabanninmu da mai girma shugaban ƙasa suka tsara. Shi ma kuma imani za a same shi mai biyayya da wannan tsarin. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Jama'a, assalamu alaikum. A masu girma, musamman shi leader namu da colleague ɗina, 'yan takara, a 'yan majalisu da speaker, sorry, apology, da speaker na House of Assembly muna tare da shi, ga 'yan majalisu, ga ciyamomi, ga sauran al'ummu baki ɗaya. Wannan gidan da muka fara shigowa, abokina ya ɗan razana gaskiya, ya ji tsoro. Ya ce, "A wambai, me ya faru kun cika mana gida haka? Wai tsammanin ko ku biyu za mu zo ko ku uku. To ai gara mu zo mu ba ku tsoro, gaske muke yi. Nema ko muka zo yi." To alhamdulillah, maganganu sun gabata. Sorry, apology, Malam Bello. Gashi Bello Nasarawa da Barista Aminu da shugabannin party da muke tare da su duk dai, ga Alhaji Faruku, ga Ajiya da sauran al'umma dai da muke tare da su. Ku yi haƙuri in ban faɗi sunayen ku ba. Ga Alhaji Ibrahim Bagudu, sorry, apology, labai. Alhamdulillah, ƙani ne ga mai girma gwamna, inda muka san juna ba, ya kamata ku san juna leader da shi. Da shi muka fara wannan abubuwan gaba ɗaya, kuma tsakanin da Allah duk taimako da haɗin kai da zai bayar yana bayarwa. Ga kuma jagaban gwamnati Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, PA na gwamna. Na san kun san juna da shi ƙwarai.
Ɗana ne.
Juna kuma ya magana.
Ɗana ne. Ɗana ne.
To alhamdulillah, a da ƙarshe ga ɗan takararmu wanda baya buƙatar wani a yi dogon magana a gabanka. Mun san saƙonmu zai isa wurin mai girma gwamna da cewa mun zo neman alfarma. Ya fito takara, mun san duk wanda har a wannan yankin namu na jihohi guda bakwai yana da haƙƙi ya fito. Amma shugabanninmu tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni har mu da muka biyo ƙasa ƙasa 'yan ƙanana ƙananan su, an zauna an ce ga yadda za a yi. To ban so na yi wannan maganar unity list kamar yadda ka faɗa ba, mun dai zo mu nemi alfarma. Kamar yadda ka faɗa, mun zo neman aure. Gida ɗaya ne Arewa, gida ɗaya ce, uwa ɗaya ce, uba ɗaya ce. Kuma ita Kano uwa ce maba da mama. To mun zo mu ɗan tsotsa maman nan, mu tai shugabanmu ya fito ya yi wannan jagoranci, wanda aikin ba shi kaɗai zai yi ba, kuma aikin ba na Kebbi ba ne kawai, na ƙasa ne baki ɗaya. To muna neman alfarma wurin ku, through you zuwa ga mai girma gwamna. Mun yi magana da shi kamar yadda kuka sani, ya sa muka zo. Shi mai girma gwamna shi ya setting wannan kwamiti, shi ya sa muke zagayawa da cewa ga abin da muke nema. Mai girma Panda, mun sha haɗuwa ƙwarai da gaske tun kana ofis, kuma na san shi mai girma shi ma ɗan takara yanzu, cikin Dr. Suleiman, kun san juna ƙwarai da gaske, kuma akwai zumunci, akwai amana, akwai tafiya tare. Wannan tafiyar ta APC ce, wannan tafiyar ta shugabanninmu ce. Mu biyayya muke yi saboda a yi lafiya a gama lafiya. Kamar yadda ka faɗa, leader, shugaban ƙasa ya magana, ka ce ba za ka kauce, kuma na san ba ka kaucewa. Kai ne lamba ɗaya a cikin majalisar da kake faɗa akan cewa duk abin da shugaban ƙasa ya ce a yi mishi, a yi mishi. Mu kuma muke biyo muku baya, muna takewa, muna ƙara a wuta a ci gaba da abubuwan da ya kamata. To mun zo nema ga ƙafafunmu a ƙasa. Mun zo nema a wurinku da cewa ku ba wa ɗan takarar ku haƙuri. Kamar yadda muka yi muku 2014, muka janye ya hau kujera. Mun janye jikinmu jihar Kebbi, ba mu nemi wani office na National Working Committee ba, sai zonal leader da aka bamu.
Muka amince saboda kuma Kano sun ce suna neman wannan abu, muka aje. To yanzu mun zamo kuma a rama muna abin da muka yi, a yi wa mai gidanmu, a yi wa mai girma gwamna, a yi wa shugaban ƙasa. Muna neman alfarma wurin ku a taimaka ɗan takarar ku ya haƙuri ya sa hulan nan tashi yanzu a yi mishi hoto tare da shi da cewa ya janye kuma ya yarda. Na gode ƙwarai, zan tsaya nan. Ina tunanin kila shugabanninmu za su yi magana, kamar Alhaji Bakar na Yaya kila zai yi magana, Alhaji Ibrahim Bagudu zai yi magana kamin mu ba wa ɗan takarar mu dama shi kuma ya yi magana. Assalamu alaikum. Allah wai?
Gaskiya a bari dai mai gida shi respond ya wadata.
To masha Allah. To alhamdulillah. Nan ka ya kamata kai magana.
A ba ku ne.
Allah bai.
Kuna dai magana.
Race
Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim.
In ka ɗan gama sai ka saka.
Kuma Dallatun Arewa da girma kuma leader na House of Representatives, da girma Turakin Rano, wa Alhaji Kabir, da girma
Excellency kuma jagoran Gimbanawa.
Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka domin mu zo mu sa zumunci da 'yan uwanmu, sannan kuma mu yi abin da suna ta ne ta gada na neman alfarma na tsakanin kafintaka da tsakanin 'yan uwa musulmai. A duka fuskokin babu wanda muke bako da shi. Mun daɗe ana tare tun ana ANPP. Muna tare kuma Kano, kamar da kowa sani, jalla ce babba ta Hausa, wanda dukanmu 'yan arewa kowa na alfahari da Kano saboda mahimmancinta da yawanta da kuma darajar da Allah ya yi mata, wanda kowace jam'iyya ala kulli halin tana ƙoƙarin ta ga da cewa in ta samu Kano kuma ta samu arewa. Wannan kuma haka yake. Kamar yadda leader ya faɗa, kwanaki da muka je reconciliation committee, mun ga yadda yake tadda gashin baki saboda ana son a taɓa mai gidan shi Ganduje, sai da chairman ɗin mana kwamiti yana ke taka mishi birki da sauran haka. Da wannan ya nuna shaida irin da'a da biyayya da ke akwai ga shugabanni, da kuma abin da in shugabanni suka ce da daɗi da ciwo za a yi ƙoƙari a yi musu biyayya in dai ba abin ya saba ma Allah ba. Honorable Fanda, mun zo ne neman alfarma gare ka da kuma sauran 'yan uwa, kamar yadda Turaki Rano ya bayani da shi ne kuma Sardauna na cewa tahiyar duka tare kuke tafiya, za a rufe ɗaki a yi shawara abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a bari. Kuma ga cewa muna ya kamata mu zo don aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Gwamna Ganduje, alhamdulillahi, mun yi lokaci yana deputy gwamna, yana deputy gwamna, kuma har ya sake dawowa har ya ƙara zama kuma gwamna. Duka dai dangantakar mu bata ɓaci ba. Ala kulli halin ana tare kuma ana tuntuɓar juna kuma ana mutunta juna, wanda mun yi magana da shi kuma ya tabbatar mana da cewa insha Allah ba za a samu matsala ba, kuma ya tabbatar mana gwamnan mu. Yanzu nan ma muna zaune nan wurin, mai girma gwamnan mu ya kira ni cewa ko mun samu isowa gidan Honorable Ado Doguwa. Sai nake ce mishi a ba nan muka hallara ba, gidan Turakin Rano Kabiru muke. Shaida cewa da yana nan biye da cewa in kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka. Wannan ƙarawa da wanka ne muka yi da cewa ni musamman da ake neman ma wannan alfarma da sauran shugabanni da muke da su na Kebbi, mu zo mu gabatar da kanmu domin neman wannan alfarma ɗin. Kamar yadda muka sani ko kuma yadda aka yi bayani da cewa abin nan na North West ne, amma shugabanni sun zauna suka yi ittifaki na zoning, a ba wannan state, a ba wannan state da sauransu. Amma dai wannan bai hana kuma a zo a yi wannan sunna na neman alfarma. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga mana gaba kuma ya mana jagora. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu da muka zo nema Allah ya sa mu same shi. Kuma yadda jama'a suka zo wajen wannan convention, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi shi lafiya, a ƙare lafiya, kuma ba tare da wani tashin hankali ba. Shugabanni da aka gabatar da witness kuma Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Allah ya sa ya zama alheri gare mu da jam'iyyar mu da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Da jama'a kowa zo, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Right Honorable Adamu Abdullahi Banda, tsohon ma'ajin jam'iyya na ta APC a ƙasa. Allah mai baka dama da kai responding to abubuwan da shi mai girma Deputy Governor ya yi bayani a kansu da kuma dukkan bayanan da sauran mutane suka yi a nan. Inda a ƙarshe dai the onus now lies on you personally. Duk da cewa we also have equal stake, amma we want to give you that concession or that consideration. Kai ka yi magana da yawunka ko dukkan abin da ka faɗa na muna fatan shi ne zai zama alhairi gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lokacin da speaker yake gabatar da ni, ya ce tsohon dan majalisar jiha tarayya kuma ma'aji. Abinda watakila ko bai sani ba ko kuma ya manta shine na yi aikin jarida. Kuma shekara ta 4 na aikin jarida a Sokoto, tsohuwar Sokoto. Ba local government da take Kebbi State wacce ban je ba. Kuma na yi shugaban correspondent chapel na 'yan jaridar jihar Sokoto. Su Haliru Kende, su Jika, su Tabita Jibrin, duka sun jefa mun su. To, aikin jarida na yana sa mutum ya je har dutsunan Illo da su Lolo da su ba inda. Yawa da kuma tun ana overseas za a je kawo je. To in za ka je sai ka tafi wata ƙasar sannan ka zo ko? To, ina so dukkan mutanen da suke Kebbi su ɗauka sayan fom da na ba laifi ba ne. Domin na ɗaya, an zaɓen ma'ajin jam'iyyar APC shekara 4. Amma rigimar jam'iyya wacce ake a jiha ɗaya ta Edo ta sa aka ce an rushe mu. Da aka ce an rushe mu, sai aka duba tsarin mulki, sai aka ga ba fa wani go kuma da za a ce ga dalili. Ba wani go kuma a tsarin mulki da zai ce a rushe ɗin. Sai kuma aka ce duk wanda ya ce zai je kotu za ma a kore shi daga jam'iyyar. Amma kuma da ƙarshe aka sa kowa gwamnan zai kira mu da Allah ka kuje kotu. Wata 6 ne kawai za a dawo, za ku koma sai. Sai da aka mu dama kamar lokacin mu muke tsimayi ya zo daga wata 6 ne, mace ce ka san wata 9 kake zato, sai kuma abin ya wuce a ce ta ɗauki shekara. Daga wata 6 aka ce shekara, daga shekara duk a wannan lokacin kullum ga suna a cikin kamfen muke. Me za mu yi takara duk mukamin da aka kawo. Sai da aka tashi kuma aka kawo mukamai North West. To ai in muka ce ba za mu nema ba ma, kowa muka gaya wa ya san ƙarya muke yi. Musamman kashi 15 na duk delegate ɗin Najeriya 'yan jihar Kano. Muna da tsofin 'yan majalisar tarayya wanda suke da ƙuri'a daga Kano mutum 69. Muna da local government guda 44, kuma kun san kowace local government akwai chairman na mulki, akwai chairman na jam'iyya da sakataren jam'iyya da three delegate. Sai da haka in kuka duba yawan ƙuri'a Kebbi, sai ku duba ta Kano. To waɗannan abubuwan da suka sa sai kuma aka zo a cikin ƙungiyar tsofin 'yan majalisar tarayya mutum 700 da wani abu, ina cikin shugabanni. To in na duba, ba dalilin da ba zan ce ba zan tsaya takara ba. Ina ga ga can inda zan haɗo, ga can inda zan haɗo. To amma harkar siyasa harka ce ta ɗaukan kan ɗaki, wannan ya kama nan ne, wannan ya kama can. So da aka zo shugabanninmu gwamnoni suka zauna, sai suka ce to a ba jihohin da ba su taɓa yi ba. Kebbi ba ta yi ba, Jigawa ba ta yi ba, Kaduna ba ta yi ba. Amma akwai ragowar mukami kuma guda ɗaya. Ɗayan ma sai aka ce ku Kano ku ci girma, an ba Katsina. Sai da haka duk wanda yake Kano ya ce a mu ba za mu yadda ba. In wayancan da ba su taɓa yi ba an ce, ya kuma Katsina ga shugaban ƙasa ma kuma ga ba su kai mu ba, ga kome kuma shi ma a ce. Sai da haka mu dole fa na sai kai takara. To in nace zan yi takara, of course ga wannan alkawari da shugabanninmu suka ɗauko. Saboda haka za a ga kamar mun zo mun karya.
Rashin biyayya.
Kuma tun da shugabanninmu suna da haɗin kai a junansu, personal buƙata ta bai kamata ta zama sala Zai zama a samu wannan rashin jituwa ba. Yanzu akwai meeting na mutum 700 da aka yi, manya da 'yan takara ne suke zuwa. Tinubu ya zo, Usman Balkore muna table ne da shi a high table. So a cikinmu ana gabatar da 'yan takara. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da aka gabatar shine wanda yake zai takarar National Ex Officio member, shine Honorable Aliyu Yakubu. Ya yi ɗan majalisar tarayya su uku, ya kuma yi ɗan majalisar jiha. To shine za ku ga sunansa a kan list wanda zai takarar National Ex Officio daga To an gabatar da sauran 'yan takara, sai da haka kowa tsima yake a gabatar da National Organizing Secretary, kuma ina kan high table. Kuma sai na cewa Balko da kaga muna da maganganu da dama, kuma already ga wancan agreement, stand down issue ɗin Adamu zai magana tukunna. A yanzu a haka muke, na fito na zo a zahirance ba dalilin da zan ci gaba da wannan takara. Ba yi ake yi saboda personal buƙata ta mutum ba, yi ake yi yadda za a samu zaman lafiya, yadda jam'iyya za ta ɗore. Illa iyaka shawarwari da za mu bayar na in ka je gurin nan za ka ga akwai abubuwa da dama wanda ba a karance suke ba, experience ne. To mun yi to matsalar da APC take ciki shine akwai abubuwa da PDP ta sha wahalhalunsu, a hankali take gyarawa. APC da ta zo, tun da a guguje ake, sai ake ƙin ya za a yi wannan gyaran. Domin yanzu farin abin da za a fara samu shine nan da wata 3 za a zo a yi primary election. Kusan duk wanda za a zaɓa kuma sabi ne, ba su san wancan primary da aka yi shekara 4 wa'anne rigingimu aka shiga, ya za a yi maganin su ba. To wannan ita ce problem babba wacce waɗanda za su shigo za su samu. Fata na shine su samu kafa da za su shaurari waɗanda suka yi da. Kar su yadda da duk abin da za su faɗa, amma su ji menene matsalolin da aka samu, ya kuma ake ganin za a bi domin a gyara. Babbar abu matsala guda ɗaya da na sani shine kullum a jam'iyya akan samu rigima tsakanin ko ana tare da an zaɓo kuma wasu sun taho Abuja, sai kuma abu ya zama an shiga rigima da na gida da na Abuja. Ba yanzu aka fara ba, lokacin NPN PRP ma haka ake ta yi, Lagos front da sauran front. Wanda yake sanata a Lagos sai yake ganin shi a tsari ya wuce gwamna, saboda shi Najeriya yake wa doka. Wanda yake gwamna sai yake ga sanatan nan wani ɗan bu ne fa a jiha ta aka ce je wakilta. So wannan sai kun samu damar ya za a iya shiga a samu yadda za a samu understanding tsakanin Abuja da sauran waɗanda suke da madafan mulki a jihohi. Sauran shawarwari da dama, idan Allah ya sa aka yi nasara, in aka ba mu dama za mu iya ba da shawarwari ga inda muke gani, ga inda muke gani. Abu na biyu shine duk wanda yake mulki ana son sa, musamman yana first term, amma da ya kai second term ya kusa zuwa ƙarshe, to sai a hankali. Shugaban ƙasa Buhari farin jininsa ya sa mun faɗi zaɓe a Kano mu, domin muna kan mulki ya zo ya ce a mana sak, kar a zaɓe mu, a zaɓi ɓangarensa sak. Wannan ta sa duka aka tashe mu daga mulki. Farin jininsa ya sa mun dawo mun ci zaɓe, duka kujerun da muka tsaya mun ci. Amma yanzu ya ce ga yadda za a yi, ga unity list. Ina gaya muku gobe ba zai aiki ba, sai an yi zaɓe. Saboda yanzu ala misali a unity list abokinmu ne aka ba deputy national chairman, Sanata Abu Kyari. Amma still a meeting ɗinmu yanzu Dogara ya zo yana addressing ɗinmu, yana nan yana takara, kuma shi ya kamata su zaɓa da waye da sauransu. Ba za su yadda ba. So wurare da dama za a samu irin waɗannan. To in za a samu a ko'ina, ina tabbatar muku mu ba dalilin da za a samu.
Samu dai mu ba daga ɓangaren mu ba.
Ba ma daga inda za a yi.
To amma ba kai kaɗai ka sai fom ba daga Kebbi. Idan ta kai ga zaɓe wa'in Wasu don tun daga gun na fara musu magana a gun screening.
Akwai wanda daga Kebbi? To ashe da wuta a gida kuka zo kashe ta daji?
Ta gidan tana da sauƙi. Ta gidan tana da sauƙi.
A ba ta da sauƙi. Sai dai ka ce kun fi ƙarfin su, amma kaka ce tana da sauƙi. A akwai wanda ya janye a ciki?
Tana sauƙi. Za su janye.
To Allah ya sa. To Allah ya sa. To Allah ya sa.
Very soon za su janye.
Okay, to Allah ya
Ka yi making proactive statement on behalf of the APC in Kano a matsayin ka na ɗan takara. Jagorancin mai girma gwamna cewar ka janye, a ƙarshe kai bayani akan haka.
A wannan ai kamar yadda na ce, sai dai so yake sai na faɗi. Kun san yanzu ni na daɗe da barin majalisa. A matsayina na wanda nake takarar National Organizing Secretary daga jihar Kano, na janye takarata, na barwa wanda mutanen Kebbi gaba ɗaya suka sa a gaba, Suleiman Muhammad, former deputy governor.
Based on the unity list.
Kuma ina kira ga duka wanda zai je jefa ƙuri'a daga jihar Kano.
Kai, wa yake neman ya sa hulan ne? Ku bari mu sa masa da kanmu.
Kuma arewa gaba ɗaya.
Allah zan yadda ita.
A tsaya mana yalla.
Kuma arewa gaba ɗaya.
Ka taɓa hannun shi mana.
Yadda shugabanninmu suka zauna suka rubuta list cewa ga yadda suke so a yi zaɓe, to mu zama masu biyayya, mu zama shugabanni. Gobe in Allah ya kai mu gun zaɓe, mu tabbata ba mu canja ba akan abin da aka ce mu.
Alhamdulillah.
Allah ya ba da nasara, Allah kuma ya sa wannan abu ya zama alheri.
Amin.